A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin tafiya, ma'ana mutum ya ga yayi ƙaura daga wani gari ya tashi ya koma wani gari. Ga abin da Abdulgani Annabulsi yake faɗa a cikin littafin sa Ta'iru, mujalladi na 2, shafi na 573, babi na 55 da yake magana akan tafiya daga wani gari ko kuma ƙaura daga wani gari zuwa wani gari. Lallai tafiya tana nuna cewa ƙaura daga wani makani, wuri da aka san mutum, zuwa wani wuri. Idan mutum ya ga ya tashi daga wani gari zuwa wani gari, to zai tashi daga wani hali, ko dai hali na ƙunci zuwa halin wadata, ko kuma halin wadata zuwa hali na ƙunci. Idan ka tashi daga garin da kake ka koma wani gari, sai ka duba tsakanin garin da ka bari da garin da ka je, wane ne ya fi ƙawatuwa da gine-gine masu kyau da kuma shuka, ma'ana kamar 'ya'yan itatuwa da sauransu. In ka ga inda ka bari ya fi inda za ka je, za ka bar daɗi, za ka faɗa wahala. In ka ga cewa a mafarkin inda ka bari shine mai muni, inda ka je shine mai yalwa, to lallai za ka bar wahala, za ka tadda daɗi a nan gaba. Ma'ana min halin ila halin, za ka bar wani hali na wahala zuwa halin jin daɗi. Wallahu a'lam.